Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so, kashi na biyu. Babi na biyu. Hanam Fashion House, Gwarinpa, Abuja, Nigeria. A hankali cikin nutsuwarta take tafe, sanye take cikin wani farin wando mai faɗi, sai wata baƙar T-shirt wadda ta ɗora mata farar suit a sama, hannunta riƙe da jakarta wadda ta kasance ita ma fara. Gashin kanta cikin style ɗin kalba guda ɗaya, wadda ta sako da ita kan kafaɗarta ta dama. Ta saka roba band a ƙarshen kalbar saboda kada ya warware don tsabar santsin gashin nata. Daga ƙarshen gashin nata ta yi masa kala da brown, yayin da saman kuma yake baƙi. Ta ɗora baƙin mayafi a saman kan nata. Kamar yadda babu fara'a a fuskarta, haka babu kwalliya. Daga bayanta kuma, nanny ɗin da ta ɗauka don kula da ɗanta a ofis ne ke biye da ita, yayin da take ɗauke da ɗan nata cikin baby carrier. Idan ka kalli uwa ka kalli ɗan, ba ka buƙatar ƙarin bayani akan ɗanta ne, saboda tsabar kamar da suke. Bambancinsu shine kalar ƙwayar idonsu. Daga ita har ɗan nata kana ganin su kasan cewa half caste ne, duk da ita hasken fata ta kamar na Indiyawa yake, yayin da farin ɗanta kuma yake kamar na Larabawa. Ko ina ta wuce a ofis ɗin sai an gaishe ta har ta kai ofis ɗinta. Yayin da nanny ɗin kuma ta wuce da yaron zuwa ɗakin da ta tanada don renon yaron. Executive chair ɗin da ke ofis ɗin ta ja ta zauna, sannan ta aje jakarta akan tebul ɗin da ke gaba kujerarta. Ta janyo iPad ɗinta ta buɗe don ta fara duba wasu sababbin design ɗin ɗinkuna. Motar ta ƙira hybrid take tukawa akan titi bayan ta tashi daga aiki, yayin da ɗanta sanyin idaniyarta ke zaune a seat ɗin mai zaman banza cikin car seat ɗinsa. Jifa-jifa take juyawa ta yi masa wasa. A gaba ɗaya rayuwarta ba ta da wani abu mai muhimmanci bayan wannan ɗan nata da kuma mahaifinta, su kaɗai ta san tana da su. Ba ta jin tana son kanta kamar yadda take son su. Yau ta kama ranar zagayowar haihuwarta. Bayan mahaifinta da baya gari, babu wanda ya kira ta don taya ta murna. Kuma dama hakan ce ta saba faruwa da ita a duk shekara. Shekarun baya ita kaɗai ko ita da mahaifinta suke shagalin murna zagayowar haihuwarta. Gashi kuma yau mahaifin nata baya gari. Don haka ta yanke shawarar yin shagalin ita kaɗai sai ɗanta. Da haka ta faka motar tata a gaban Cedi Plaza Shopping Mall. Ta ciro ɗan nata daga cikin car seat ɗin da yake ciki, ta ɗauke shi a hannu ta nufi cikin mall ɗin. Bayan ɗan wani lokaci ta fito daga mall ɗin, hannunta riƙe da leda mai ɗauke da tambarin mall ɗin, wanda aka sako mata ɗan ƙaramin cake ɗin da ta siya, wato bento cake. Ta dawo ta zaunar da yaron akan seat ɗinsa, ita kuma ta zagaya ta shiga driver seat, ta ci gaba da tuƙi. A gaban makaririn gidan nasa ta tsayar da motar, ta danna hon cikin salanta, wanda bayan ita da mai gidan kansa babu wanda yake irin wannan hon ɗin. Hakan ta sa mai gadin nasu buɗe gate ɗin cikin sauri, don ya gane cewa ita ce saboda mai gidan baya gari. Shigowa ta da motar ta ta yi parking a parking lot, ta fito daga cikin motar ta ɗauki yaron ta haɗi da jakarsa da kuma tata, sai dai da cake ɗin da ta siyo. A babban falon gidan nasa ta samu kowa na gidan, tun daga kan iyayen yaran har yaran. Bata ko kalli inda suke ba, ta haye tagwayen benen da ke falon don shiga ɗakinta. Aikin banza, wallahi na tsana ganin yarinyar nan. Idan na ganta ji nake kamar na bita na shaƙe mata wuya, ita da wannan shegen ɗan nata. Cak ta tsaya daga tafiyar da take yi. Ta juyo a hankali ta kalli babban yayin nata Kamal da ke wannan batu. A hankali ta aje jakunkunan hannunta a ƙasan tiles ɗin da ke saman stairs ɗin. Dan har ta kai ƙarshe. Saukowa ta fara yi tana tunkara cikin falon. Ya Kamal, ga ta nan fa zuwa. Ƙanwarsa Na'ima ta faɗa tana kallon ta. Mahaifiyarsa Hajiya Miyar ce ta buga uban tsaki. Sai me kuma idan ta zo? Ko dukansa za ta yi? Gabansa ta zo ta tsaya. Shi ma ganin hakan ya sa ya miƙe tsaye har ma da kowa a falon. Kamal kake kowa? Kada ka ƙara jifan ɗana da kalmar nan ta shege. Ɗana yana da uwa kuma yana da uba, kuma duka ne ce. Da haka ɗana ba shege ba ne. Ka riƙa kula da kalamanka. Idan har a kaina za su tsaya ba zan tanka maka ba. Amma idan har suka ƙetare layi zuwa kan ɗana, ta yi murmushi mai ciwo. Zan koya maka hankali kai da wannan uwar taka da bata gabana. Bana shiga sabgar kowa, da haka bana buƙatar kowa a tawa sabgar. Ɗana ɗana ne, babu wani wanda ke da iko da shi, ka fita sabgarsa. Ke? Dan tsabar baki da mutunci akan wannan shi. Bai samu damar ƙarasawa ba sakamakon marin da ta saukar masa a kumatunsa na hagu. Ya dafe wajen idanunsa a waje yana kallonta. Ba ma shi kaɗai ba, kowa da ke falon sai da ya kama bakinsa yana kallon su duka cikin mamaki. A da idan sun mata abu bata kula su sam, amma gashi yanzu har da mari. Ke Hanam, dan baki da hankali shine zaki mari ya Kamal? Kanwa Kamal ɗin Rahina, wadda suke uwa ɗaya ta faɗa. Na mare shi ɗin, ko akwai mai rama masa? Kai kuma, ta faɗa tana juyawa kan Kamal ɗin da ke dafa da kunci yana kallonta da tsananin mamaki. Na faɗa maka cewa ka fita sabgar ɗana.
Da ni kake faɗa ba da shi ba, kuma ɗana ba shege ba ne. Ni ce ubansa, mark my words. Tana kaiwa nan ta bar wajen a fusace, ta bar kowa baki a sake yana kallonta. Dama sun saba mata cin kashi. Babu kalar bakar maganar da ba sa faɗa mata. Tana yin haƙuri ta shanye, amma yanzu kam sun kai ta bango. Zaune suke a haɗaɗɗen ɗakin ɗan nata, wanda bai cika girma sosai ba, sai dai cike yake da kayan wasa kala-kala. Yaron na zaune cikin floor seat yana wasa da abin kacar-kacar ɗin yara. Sanye yake cikin overall baka. Yayin da Hanam ke zaune a gefensa, cikin wata lining tunic dress. Dama dai rigar ta zaman gida ce. Bento cake ɗin ta ɗauko ta buɗe shi daga cikin take away ɗin da aka saka, an rubuta happy birthday a jiki. "Ayan, yau mommy take birthday. Let's cut the cake." Ta faɗa tana kallon yaron. Kamar wani babba haka take magana da shi, don hatta dariyarta da mutane suka daina gani cikin wannan shekarar, to shi tana masa. Ƙaramar wuƙa ta ɗauko ta yanka kek ɗin tana waƙa happy birthday. Ta ɗauko kek ɗin ta kai wa yaron baki. Yaron ya buɗe ya karɓa yana ci. Ita ma ta yanko ta saka a nata bakin. Tana masa wasa ta ɗauki tissue ta goge hannunta, sannan tana kallonsa ta fara cewa, "Baban mamansa, mutane suna cewa wai kai shege ne, amma mamanka ta san cewa kai ba shege ba ne, saboda mamanka ita ta haife ka, ta rene ka, kuma ta baka kowace iriyar soyayyarta. Ɗana, wannan duniyar da muke ciki ba kowa ke son wani ba, kansu kawai suke so. Amma ka yarda da ni, don ni ina son ka sosai, kuma na san kai ma ka san hakan ko? Zo nan baban mamansa." Ta faɗa cikin harshen Larabci. Ta yi dariya tana ɗaukarsa ta rungume shi a ƙirjinta tana fekin kansa. "Ni ba zan taɓa guduwa na barka ba, kamar yadda tawa mahaifiyar ta gudu ta banni." Maryam. Zaune suke gaba ɗayansu akan babbar tabarma. Ita da Mamu da Musin suna cin jollof ɗin taliya da waken da Maryam ɗin ta yi musu da daddare. Yayin da Hussein da Hassan su ma suke cin nasu daban. Hussein sai zabga santi yake. Dan idan girki ne to Maryam ba daga baya ba. "Kin san Allah yaya, ni ji nake kamar akwai kifi a ciki." Maryam da Mamu saka masa dariya, banda Musin da ke shirgawa cikinsa abinci, da kuma Hassan da dama shi can muskili ne. "Au, dariya ma na baku?" "Eh mana, Musin ɗauko fulo ne masa waigi, dan na ga saura ƙirs ya rage ya faɗi." Sallamar mahaifinsu ce ta tsayar da hirar, ya shigo cikin gidan yana masa kallon ɗaiɗai, wanda hasken fitilar da suka kunna ya bashi damar ganin fuskokinsu. Sigarinsa yake busawa kamar kullum. Maryam, Hussein da Muhsin suka yi masa sannu da zuwa, yayin da Mamu da Hassan ko ta kansa ba su bi ba, kuma kamar yadda ya saba, babu wanda ya kula a cikinsu. Idan da sabo sun saba, amma kuma kullum ba sa fasa gaida shi. "Ina abinci na?" Hassan ya zaburo zai ce ya ba su kuɗin abinci ne? Hussein ya riƙe hannunsa yana girgiza masa kai. Hassan ya ji kamar ya saka ihu don tsabar takaici. Hussein ya juya ya kalli Maryam. "Ya ki zuba wa Abba abinci." Maryam ta miƙe ta nufi rumfar da suke girki. Mamun ta ji wani malolan takaici ya tsaya mata a makoshi. Kamar yadda ya saba makale mata a duk sanda ta kalli Tijjani a matsayin mijinta. San ba ta son ta riƙa sa'insa da shi a gaban 'ya'yansa. Dan san ba ta so su raina shi kamar yadda Hassan ya gama raina shi. Shi kullum babu ruwansa da ya suka tashi, ya suke, shin suna cikin halin buƙata ko a'a, babu ruwansa da cinsu, shansu, suturarsu, kula da lafiyarsu, duk bai damu ba. Maryam ta dawo hannunta riƙe da wani ƙaramin food flask, ta tsugunna ta miƙa masa. A wulaƙance ya karɓa sannan ya juya ya fice daga gidan. Da alama yau ba zai kwana a gidan ba. Mamu ta jo ta ƙwallon baƙin ciki na shirin sauko mata, amma sai ta dake, ta hana kanta yin haka. Dan san ko kaɗan ba ta son yaranta su karaya. Ta san da cewa ita ce ƙwarin gwiwarsu. Idan har ita ta gwada rauni, to su yaya za su yi? "Mamu, dan Allah." Maryam ta faɗa da sigar roƙo tana girgiza mata kai. Mamun ta yi murmushin takaici tana kawar da kai. "Maryam kenan. Ani na jima da hana hawaye na zubowa. Idan dai har akan Tijjani ne, to ba zan ƙara kuka ba." Gaba ɗaya yaran nata sai jikinsu yayi sanyi. Sun san halin mahaifinsu, sun kuma san irin abin da yake a waje. Maryam ce kwance a ɗakinta cikin gidan sauro ita da Musin. Shegen tsoronta ke hana ta kwana ita kaɗai. Allah ya halitto ta da wani bala'in tsoro. Yanzu haka fitsari take ji, kuma gashi tana tsoron fita ita kaɗai. Tsaba tsoronta ko horofin ba ta iya kalla. Ta kai hannu ta ɗan daddakin Musin, ya miƙe zaune cikin magagin bacci. "Mu je mu fitsari auta." "Mhm." Ya faɗa cikin magagin bacci. Netsin ta ɗaga a hankali gudun kada ta ɗura masa sauro. Ita ta fara fita sannan shi ma ta fito da shi. Aƙalla idan da Musin ɗin ba za ta ji tsoro sosai ba. Lokacin suna kwana da Anti Fati, ita ce take raka ta idan fitar dare ta kama ta. Tafida. A hankali ya shiga kikifta idonsa bayan rana ta ratso ta cikin katangar glass ɗin da ke ɗakin.
Miƙewa ya zaune yana waige-waige. Shi tun bayan da ya dawo daga masallaci bai ma san lokacin da bacci ya kwashe shi haka ba. Miƙewa tsaye yana miƙa. Yau Monday, don haka dole ya je aiki. Gashi kuma yana jin jikinsa ba daɗi. And so weak. Da haka ya nufi ƙofar toilet ɗin ɗakin. Ya buɗe da hannunsa tun ma kafin ya ƙarasa jikin ƙofar, ta hanyar nuni da handle ɗin ƙofar. Bayan jimawar wani lokaci sai gashi ya fito. A gurguje ya shirya don ya kusa makara. Wata blue shadda ya saka, ya ɗora hula da ra, ita ma blue, ya saka flat ɗin takalmi. Ya sako ƙasa da sauri. Kicin ya faɗa. Ba zai iya jira ya girki da kansa ba. Da haka ya amfani da ƙarfin da yake da shi, ya haɗa girkin ya saka a lunch box. Dan san ba shi da lokacin da zai zauna ya ci. A gurguje ya shiga ofis ɗinsa bayan ya kai asibitin. Tafi da ya aka yi kama kara yau? Kabir ya faɗa bayan ya biyo shi cikin ofis ɗin. Kai dai bari, wallahi yau bana jin daɗi ne. Kaga ko abinci ban samu na ci ba. Tafidan ya bashi amsa yana saka lab coat ɗinsa. To Allah ya kyauta, madam tana gaishe ka. Tafi da ya murmushi, a ce ni ma ina gaishe ta. Yauwa, Helen ta zo jiya. Ta ce wai na sanar maka cewa za ta yi tafiya. Ba ta da isasshen lokaci da ta je gida ta same ka. Tafi da ya masa banza, yana jan keyboard ɗin desktop ɗinsa. Kabir ya murmushi yana jijjiga kai. Dama ya san ko ya masa maganar ba zai kula ba, dan ya san Tafida ya kuma san waye shi. Wayarsa ce ta ɗau ringing. Da haka ya ɗauki hannunsa daga kan keyboard ɗin ya kai kan wayar. Da sauri ya ɗaga ganin mai kiran, Momzi Fulani. Da sallama a bakinsa ya ɗaga yana murmushi. Cike da girmamawa ya gaida wanda yake magana da ita ta wayar. Yaushe za ka shigo ne? Muryar mata mai cike da ƙasaita da kuma kamewa ta fito daga cikin wayar. Yaushe ne wai bikin? Sai da ta ɗan yi jim, ba wai don ta rasa abin da za ta ce masa ba, sai dan ƙasaita sannan ta bashi amsa. Saura kwana 5. Ok, wataƙila gobe na shigo. Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya ƙara girma. Daga haka kuma wayar ta ƙare. Kabir da ke zaune a kujerar da ke fuskanta Tafi da ya ce, "Ina za ka je?" Yana ci gaba da danna keyboard ɗin ya furta, Haɗeja. Babi na uku. Hanam. Tsaye take cikin babban kicin ɗin gidan nasu. Tana haɗawa Ayan Eli Clay, wani nau'in abincin yara. Tana ba shi dai saboda nono baya isassa. Kuma ma yana ƙara girma, da haka take haɗa masa da sauran kayan abincin yara. Sanye take da green cargo wando, sai wata baƙar t-shirt mara hannu. Ta ɗaure gashin kanta da rubber band. Fitowa ta daga kicin ɗin tana fifita abin da ta zuba a cikin wani sabon bowl da ta gani a kicin ɗin. A lokacin masu aikin dafa musu abinci na gidan suna jera abin da suka dafa akan dining table. Waje ta samu ta ajiye bowl ɗin yayin da take amsa gaisuwar da masu aikin suke mata. Ɗakinta ta koma wanda yake haɗe da ɗakin Ayan. Ta shiga ta same shi zaune cikin baby cradle ɗinsa yana jujjuya shi, yayin da yake tsotsar pacifier ɗin da ke bakinsa. "Ah, Ayan Ammi," ta faɗa tana masa wasa tare da ciro shi daga cikin baby cradle ɗin, ta saba shi a kafaɗa. Wayarta da ke cikin aljihunta ce ta shiga ringing, ta sa hannu ta ɗauko ta. Ganin abbanta ne yasa ta yi murmushi. Ta ɗaga kiran tana gaida shi. Bayan ya amsa ya ce, "Maman babanta, mamarki." Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "A'a abba, ni ba mahaifiyata ba ce." Ta faɗa da harshen Larabci. "To matata, shi kenan?" Ta gyaɗa masa kai kamar yana gabanta, sannan shi ma ya ci gaba. "Ta kawo min ƙararki, wai kin mari ɗanta." Da ɗan gyara riƙon da ta yi wa Ayan a hannunta da babu wayar. "Eh, haka ne. To maman babanta, me yasa?" "Abba, Ayan ne kira da shege, ni kuma na gaza jurewa, shi yasa na mare shi." "To maman babanta, a dinga haƙuri dai. Kin ga shi yayanki ne, ya girme ki. Kuma ko ba haka ba shi namiji ne. A dinga ƙoƙarin sarrafa fushi." Mhm. Daga haka kuma suka ɗan tattauna, daga bisani suka yi sallama, bayan ya faɗa mata cewar gobe zai dawo. Ta aje waya sannan ta fito daga ɗakin zuwa ƙasa. Zama ta shiga bashi baby feed ɗin tana masa wasa. Zuwa lokacin mutanen gidan sun fara fitowa. Ayan sai kyalkyale dariya yake yi har haƙwaransa biyu na sama da suka fara fitowa na bayyana. Kan uban can. Anam ta tsinkayo murya Hajiya Mera a bayanta tana kunduma ashar. Bata ko juyo ba ta ci gaba da yi wa ɗanta wasa tana bashi abincin.
Me yasa kika dama wa shegen ɗanki abu a cikin sabon kwano na? Ko ke kika siyo min?
Nan da nan Hanam ta tsuke fuska, ta aje bowl ɗin, ta juyo ta fuskanci Hajiya mai ran da kyau.
Kika ce kwanan ki? Ai ina jin duk cikin ku babu wadda ta zo gidan nan da cokalinta. Kowace ku haka ta wanko kafar ta zika aka kawo ta. Kuma kike zancen naki. Tunda ya riga ya shigo cikin gidan ubana, ai ya riga ya zama mallakinsa. Kuma ma faɗa min, sana'ar me kike da kika samu kuɗin siyan bowl ɗin nan? Babu ko? Na san ai kuɗin ubana ne. Da haka babu ruwanki da ni. Lalle Hanan, wuyanki yayi kauri.
Yanzu ne kika dubi ƙwayar ido na kike faɗa min wa'annan maganganun? Na ji haka aka kawo ni zikau gidan ubanki, mai gidan uba. Shi yasa na ga taki uwar ta gudu ta barki cikin zanin goyo. A fasace Hanam ta miƙe tana kallon cikin idon Mero. Mero, bari ki ji na faɗa miki. Ni ba ni da uwa, Abba shine uwata kuma shine ubana. Waccan matar ba uwata bace. Wata ce can daban. Kuma magana ta ƙarshe, kada ki kuskura ki ƙara kiran ɗana da shege. Ɗana yana da uba kuma ni ce ubansa. Fatan kin fahimta. Tana kaiwa nan ta bar wajen bayan ta ɗauki ɗanta. Maryam, ƙarfe 7:30 na safe. Maryam na zuba masa abinci a kwanuka, dan Hassan da Hussein da Muhsin duka sun shirya don zuwa makaranta. Abincin ta gaba zuba ta zo ta aje masa a gabansu. Yaya kewa ba za ki je makaranta ba ne? Hassan ya tambaya, ganin san bata shirin zuwa makaranta ba. A'a Hassan, ba zan je ba. Registration muke yi ai. Oh, na gane. Au, ni kin tuna min ma. Idan kin gama ki kira min Kawu Usman ɗin ne masa maganar kuɗin. Cewar Mamu. Kawu Usman shine babban yayin su Mamu, kuma tun lokacin da Tijjani ya tsiri rashin mutunci, shi ya dawo kula da Mamu da yaranta, kuma yanzu haka shine yake ɗaukar nauyin karatun Maryam. Dan a yanzu haka ta gama ND1 za ta shiga ND2. Kwanan nan suka gama sideways ɗinsu ma. To shikenan, in an jima zan je gidan su Badar. Jiya na ce mata zan je amma ban je ba. Bata ko gama rufe bakinta ba sai ga sallama Badar. Tana shigowa ta gaida Mamu, ta shiga aikawa Maryam saƙon harara. Badari ya zo mu ci taliya. A'a wallahi mama, a ƙoshe nake, da dai ɗumame ne. Ke, wai yau ba za ki je makaranta ba? Ban sani ba. Badar ta faɗa tana kawar da kai. Ki yi haƙuri, wallahi jiya aiki ne ya riƙe ni, shi yasa ban zo ba. Hassan, ku yi sauri ku gama ku miƙa min yaron nan makarantarsu, kai ya makara su dakar min shi. Ai da za su dake shi ma da ba haka ba, cewar Hassan yana wurga masa harara. Wai don Allah mai auta ya tare muku ne? Babu wallahi, kawai mugunta ce irin tasu. Faɗin Maryam. Bayan sun gama cin abincin su Hussein suka fita da Muhsin. Su suna SS3 ne a makarantar Government Day Garko, yayin da shi kuma Muhsin yake Primary 3 a Garko Islamiyya. Duka makarantun nasu ba su da nisa da gida. Ke, tura mu sababbin videos ɗin, cewar Maryam yayin da suke zaune a ɗakin Maryam ɗin. Ban gaya miki ba, Aliyu ne zai zo jibi. Faɗin Badar. Aliyu shine saurayin Badar, kuma a Yobe yake da aiki. Amma asalinsa ɗan Haɗejan ne, aiki ne ya kai shi can. To Allah ya kawo shi lafiya. Girki nake so ki masa. Badar, ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu. Ba wai girkin ba ne bana son miki. Tsoro na duk ranar da kuka yi aure ce ki masa girki irin wanda kika saba masa lokacin kina budurwa. Kika yi bai kai nawa ba, yaya zaki yi? Ke rabu da shi, ni wallahi ba zan iya ba, kawai ki masa. Shikenan, me za a masa? Kin ga last time fried rice aka yi masa, yanzu kawai a masa awara mai miya. Shikenan, amma ki kawo da wuri. Dan nema jibi zan raka Anti Fati gidan auren ƴan uwan mijinta. Ai shikenan. Badar ta faɗa, tana buɗe mata sababbin videos ɗin girkin da ta samo mata a TikTok. Tafida zaune yake a mazaunin mai zaman banza, yayin da abokinsa Muktar yake tuƙa motar. Dan dama shi ya je ya ɗauke shi a airport bayan ya sauka a Kano. Idanunsa sanye cikin glasses, ya ɓoye kala ƙwayar idanunsa da ta koma ja tun da safe. Duk da Muktar ya san halin da yake ciki, amma baya son ya ɗaga wa kowa hankali. Ya ɗora hannunsa akan bakinsa yana nazari, nazarin abin da zai iya faruwa a Hadeja. Yanzu ya shiga wani irin hali da baƙin ruhin da ke cikinsa yake tashi akai-akai. A da sai ya wata da watanni bai tashi ba, amma a kwanakin nan abin ya ta'azzara. Muktar ya ɗan kalle shi da gefen ido. A hankali ya sauke hannun da ya ɗora akan bakinsa, ya juya yana kallon window. Sai ya lura da har sun shigo ƙofar garin Hadeja ta farko. Ba komai. A'a Tafida, akwai wani abin. Haka ne, kamar yadda Muktar ɗin ya faɗa akwai wani abu. Jikinsa nake bashi cewar akwai wani abu da zai faru. To amma ta ya zai faɗa masa cewa jikinsa yana bashi cewar wani abu zai iya faruwa? Bai bashi amsa ba, sai hannu da ya kai ya cire glasses ɗin da ke idonsa. A lokacin sun ƙaraso daidai roundabout ɗin Malam Zangi, babban roundabout ɗin Hadeja. Tun daga ganin lambar motar tasa suka gane cewa Tafida ya shigo gari. Tun bayan da ya dawo daga Indiya, aka naɗa shi akan sarautar mahaifinsa ta Tafida. Ya yi hawan doki, matasan garin da 'yan mata suka gan shi, shi kenan suka samu abin magana. Kaf 'yan matan garin Hadeja babu wadda bata san Tafida ba. Samari na matuƙar son sa, hakan ta sa a duk lokacin da za a yi hawan sallah ko na kilisa, dakarun Tafida sun fi na kowa yawa. Saboda rabi da kwatan matasan Hadeja suna son sa. Allah ya masa wannan farin jini. Ga kuma tarin 'yan mata da zaka gani a wajen idan har zai yi hawa. Kowa zaka tambaya zai baka labarin Tafida a Hadeja. Juyawa ya kalli Muktar da ƙwayar idanunsa da suka yi ja. Muktar ɗin ma ya juya ya kalle shi.
Sai da gabansa ya faɗi yayin da ya arba da kalar idon nasa. Duk da ya saba ganinsa idan ƙwaya idon nasa ta sauya, amma na yau ya fi ja, jan har ya yi yawa. Tafi da kayi addu'a. Ya yi murmushi mai ciwo yana kawar da kai. Ita ce abin da a koda yaushe nake son yi, amma kuma daga zarar na shiga irin wannan halin bana iya yin ta. Bakina nake ji ya min nauyi, a ta da harafi ɗaya na Larabci bana iya furta shi. Muktar ya girgiza kai cike da tausayin abokin nasa. Wata iriyar rayuwa yake yi mai cike da ban tausayi. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.